Saboda a kullum aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to abu ɗaya suke tsoro, wai garin ambata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai za a rusa tauhidi. To kuma kowane tauhidi za a rusa? Allah da ya ce ai tauhidin, Allah da ya kawo tauhidin shine kuma ya ambaci manzon Allah. To kai waye? Eh, waye kai da zaka ce ai ba za a ambaci shi ba dan a kiyaye tauhidin? To wani tauhidin na Allah? Na Allah da yake faɗar cewa wala wannan huraru ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Wannan ka ce manzon Allah zai bayar, oh, Allah ne mai bayarwa. To Allah da ya ce sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, gyara za a yi masa kenan dan a kiyaye tauhidi? Sai an wa Allah gyara dan a kiyaye tauhidi ko kuwa? Allah cewa sayutina Allahu, inda magana ta iyaka nan ne, shikenan, me sai an kawo wa rasulu? Kafin ma a faɗa me ya faɗa a baya, wala wannan muraru ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. To duk irin wannan shine inuwar da suka faɗa. Amma da a ce sun faɗa su kaɗai, to da da dama. Wanda ya bace da Allah ba sai a ƙyale shi ba, in dai an yi ƙoƙari a nuna masa ai an fita haƙƙinsa. To amma inda illa take shine a kullum a cikin tashin hankali suke in ba su ga an bi su sau da ƙafa ba. Shi yasa a saki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a riƙe wani abu wai shi tauhidi da su suka san shi. Dan dai tauhidin da Allah ya kawo mana ga yanda yake. Ya an faɗi Allah, an faɗi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a ce an yi shirka ba.